Da shi in Allah so Malam Ja'afar ya rasu, ya ce in wuri ya yi wuri za a fito da kaset ɗin. Ya ce amma ba ma fatan a tirsasa mu zuwa ga wannan. To amma mu muna ganin tafiya za ta yi tafiya wadda wata ran za mu fito da kaset ɗin mu danna muku, za ku ji shi inda yake cewa bai tare da wannan aƙidar. Daga baya fa sai ta bayyana. Ina ne wannan magana ta ƙara tabbata? An danƙi Muhammad Yusuf dab da magariba za a tafi kashe shi. Mataimakin gwamnan jihar Borno sai ainihin bugo min waya. Da ya bugo min waya yana sa ran ko zan yi wata magana da Muhammad Yusuf ne. A lokacin duk na rufe wayoyina. Sai can wajen ƙarfe 8 sai sake samu na a waya. Sai ce ai ɗazu ya so ya haɗa da Muhammad Yusuf akan ko zan yi magana da shi. Na ce na rufe wayoyina lokacin. Na faɗa muku wannan magana a baya. To menene ya faru? A wannan lokaci sai mataimakin gwamnan jihar Borno Adamu Shatima Dibal sai ya ce mishi, amma kai Muhammad Yusuf ba kai ne muka zauna da kai muka kace ba ruwanka da wannan aƙida ba, me ya faru kuma yanzu? Sai ya ce abubuwa ne suka canza. Kun ga taƙiyya ɗin kenan. Kar ku manta dama cikin kaset ɗina da na yi shi na ce mishi karan bana maganin zoman bana. Na ce muku na ɗaya ku fahimci cewa Muhammad Yusuf ɗan shi'a ne. Muhammad Yusuf dama ɗan shi'a ne, yana bin da'awar Zakzaky, ya dawo ya tuba ya ce ya dawo sunna. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ya fara gaya wa wannan magana baki da baki. Amma sai na ce mishi to sunna fa ba da zafin kai ake yin ta ba, da karatu ake yin ta, kuma karatun a gaban malamai. Ka koma kai karatu, domin tafiyar ba ɗaya ba ce da irin wadda ka baro ta lacca da hayaniya. Wannan magana na gabatar mishi da ita. Allahu akbar. Sai dai bai ji ta ba, kamar yadda wannan kaset ɗin wanda shi ma bai ji ta ba, to ya ji irin ta Muhammad Yusuf. Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Menene biyo baya? Wannan irin taƙiyar haka ya ci gaba da ainihin ɓoye ta. Duk inda ya haɗu da kai sai ce maka a'a, shi ba shi ne da wannan aƙidar ba, wasu daga cikin mabiyan shi ne. In kuma ya koma wurin waɗancan mabiyan shi yake ingiza su, kai har dai al'amari ya fara bayyana ga kasusuwan shi da makamantan haka. Shikenan sai ya zama yanzu babu makawa, babu yadda zai yi musu kenan. Daga ƙarshe shine ya tona wa kanshi asiri kat dab da zai mutu. Ya kaset ya sami shi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa, wane ne wane ne. Ƙarshe a ciki me yake faɗi? Me yake faɗi dangane da 'yan izala? Ina 'yan izalan Zaria da suka koma suka haɗa kai da shugaban Boko Haram na Zaria da jihar Kaduna? Cewa yake idan ya ce malaman gargajiya ko 'yan gargajiya ba wasu yake nufi ba, 'yan izala yake nufi. Abin da ya faɗa kenan ko ba abin da ya faɗa ba? Abin da ya faɗa kenan. Amma saboda tsabar munafinci da ke cikin izalar garin nan, sun koma sun haɗe kai da 'yan Boko Haram a matsayin cewa wai 'ya'yansu ne 'yan izala ne. Munafinci dodo ne, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Barin ɗan faɗi wata magana wadda maganan nan ban faɗe ta a kowace munasaba ba, tana ɗaya daga cikin maganganun da na taskance. Ko kun san cewa uban Muhammad Yusuf asali yana ɗaya daga cikin jagororin da'awar yaƙi da karatun boko shekara 30 da ta wuce? Ku je ku zauna da sarkin Gashuwa mai martaba Abubakar Umar Suleiman. Me yiwa kana jin wani hostel a nan ABU ana cewa Suleiman Hall? Allah ya sa ka san Suleiman Hall. Shi wannan Suleiman ɗin ai shi ne sarkin Gashuwa, mahaifin wannan na yanzu. Me ya faru? Ɗan boko ne wannan sarkin. Asali sunan nashi cikakke shine Umar Suleiman. Umar Suleiman ɗan boko ne gangaran, sai ya rinka kamfen a sa 'ya'ya a makarantar boko. Baban Muhammad Yusuf a lokacin shi kuma gardi ne, ɗan karatun allo. Sai ya rinka da'awar ka a sanya 'ya'ya a karatun boko domin kafirci ne. Daga garin Gashuwa kenan. Asalin shi mutumin Nijar ne. Daga nan Gashuwa shine shi Sarki Suleiman ya koro shi. Koro shi da yayi shine tasowar da yayi ya zo ainihin inda ya zauna, inda ainihin aka haifi Muhammad Yusuf daga ƙarshe. A ina aka kashe shi? An kashe shi ne a wajen Rijiyar Zaki a 1980. Uban Muhammad Yusuf kenan.
Ya kawo ɗaukin gudunmawar yaƙi ga Mai Tatsine a 1980. Don haka wannan Yusuf da kake jin ake cewa Muhammad Yusuf ba shi ne uban shi na jini ba, wan uwar shi ne, wanda shi ne ya ɗauko shi daga nan inda ainihin aka kashe uban, ya taho da su zuwa ainihin Maiduguri, suka zo suka zauna. Wannan wani tarihi ne wanda ke tabbatar maka da cewa ashe Muhammad Yusuf ya gaji wannan aƙida ne a cikin jinin shi. Wato uban shi ne ɗan boko kafirci na farko, don haka shi da ya zo ya jaddada wannan da'awa ne ta ainihin uban nashi. Wannan wata doguwar magana ce wadda ƙarshen tika-tika tik na ce maka je ka garin Gashuwa, ka je ka samu dattawa, amma tattare da haka samu ainihin shi sarkin Gashuwa mai suna ainihin Umar Suleiman. Za ka ainihin samu cikakken ainihin wato Abubakar Umar Suleiman, za ka samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Don haka wannan aƙida aƙida ce wadda yake ya yi imani da ita, kuma ya tashi da ita, kuma ya yadda da ita, kuma a kanta yadda ya ainihin asarar rayuwar shi, tare da cewa kaico lokacin da ainihin aka kama shi, 'yan sanda da sojoji suna wasa da shi kamar yadda mage take wasa da ainihin bera. Wai sai gashi yana cewa wai a roƙa mishi gafara, a yafe mishi akan ainihin barnar da ya jawo. Wai kuma 'yan sanda yake gaya wa haka. 'Yan sandan da ya ce ɗagutu ne, su ne Allah zai karɓi addu'ar su? An ƙiji ba a ƙi gani ba, in ko an gani ba a ga da kyau ba. Jama'ar musulmi, waɗannan ainihin wato na daga cikin abubuwan da na so in ja hankalinmu a kai. Daga ƙarshe Malam Ja'far Mahmud Adam ya yi wata kalma inda ya ce ka cutar da mutane, ka ainihin wato jefa al'ummar musulmi a cikin ruɗani. Wannan maganan Malam Ja'far ya faɗe ta tun kafin ya san za a yi wannan rikicin, amma ruɗanin da Muhammad Yusuf ya saka jama'a sai lokacin da ya rasu aka kashe shi tukuna ma lokacin ne al'umma suka shiga ruɗani. Ka dubi irin yadda bayan Allah, Allah yake sanya kalmomin gaskiya a bakinsu ba tare da suna duba ko suna tsubbu ko kuma suna bugun ƙasa ba, saboda tsabar yadda da gaskiya sai Allah ya sa gaskiya a bakinsu. Har yau wasu suna cikin ruɗani game da waɗannan al'amura, suna ganin cewa wasu mutane ne bayan Allah suka tashi wai za su yi jihadi, aka zalunce su, ainihin aka kashe su. Kuma wai wasu malamai waɗanda suke masu ainihin goyon bayan gwamnati, malaman duniya suka tashi ainihin wato suka goyi bayan gwamnati akan wannan. To amma kai co, ko ka san cewa daga cikin abubuwan da Malam Ja'afar ya ishara a kai na cewa wasu maƙiyanmu sun ɗaure Muhammad Yusuf gindi, ko ka san a yanzu haka a hannun jami'an tsaro na hukumar ƙasar nan akwai Reverend Father daga garin Michika ta jihar Adamawa wanda aka kamo shi a yanzu haka yana kulle a Abuja yau kusan watanni 8 ana bincika shi dangane da yaya aka yana Reverend Father aka kama shi da baiwa su Muhammad Yusuf makamai da kuɗi da kuma ainihin sojojin da za su horar da sojojin shi. Gaskiyar maganar Malam Ja'far Mahmud Adam da yake cewa wasu maƙiyanmu ne suka ɗauki ainihin nauyin da'awar. Ko ka san cewa lauyan Muhammad Yusuf yana nan a Kaduna? Ni ɗin nan sai da na je ne hira da shi ba so ɗaya ba so biyu ba, har ya rinka nuna min kofin shari'ar yadda yake wasu manyan arna daga jihar Niger da wasu manyan arna daga jihar Plateau su ne suke ainihin agazawa Muhammad Yusuf akan wannan. Daga ƙarshe mecece manufarsu? Suka ce kaɗai abin da suke so shine al'amarin addinin musulunci kullum ya bayyana cewa addini ne ɗan tashin tashina da ta da zaune tsaye. Don haka duk wanda suka ji zai tada zaune tsaye za su mara mishi baya, su goyi bayan shi da duk abin da yake so. Ko ka san cewa wannan lauyan waɗannan manyan arnan suka ɗauke shi suke biyan shi akan duk sanda shari'a ta taso Muhammad Yusuf zai je kare shi? Kuma asalin shi lauyan ɗan nan garin Zaria ne, haifaffen Kaduna kuma girman Kaduna, karatun jami'ar Ahmadu Bello. Ko ka san haka? Wannan rudani ne ko ba rudani ba? Rudani ne. Jama'ar musulmi, waɗannan nasihohi da muka gabatar muku, wallahi al'azimi mun gabatar muku ne kaɗai ba don mi ta maimaita wannan kaset da waɗannan maganganu ba, sai don wannan faɗakarwar. 'Yan Boko Haramun ɗin nan waɗanda mu muke ce musu khawarijawa suna nan sun dawo sun makalkale a makarantu da masallatan 'yan izala da masallatan Ahlus sunna da ainihin masallatai na 'yan salafi.